Ta'ala, tsira da aminci da gaisuwa marasa iyaka su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Khutubar tana magana akan halartar sallar jama'a. A kira sallah, mutum ya zo masallaci ya sallah a cikin masallaci. Yin haka wajibi ne, dole, ba abu ba ne wanda in na ga dama in yi, in na ga dama in bashi. A'a, wajibi ne in zo, wajibi ne ka zo, wajibi ne kowa ya zo. Wannan nassi ne tabbatar da haka tun daga salaf. In aka ce salaf, ana nufin tun daga zamanin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tun annabin na da rai kenan. Haka kuma malaman hadisi haka suka yi magana. Amma da a ce mutum zai je an kira sallah yayi sallansa a gida bai zo masallaci ba, yayi laifi. Za a rubuta masa yayi laifi, amma sallar shi ta yi, sallarsa ta inganta, ba da a ce sallar shi ta ɓaci ba. Hujja da suke tabbatar da wajabcin sallar jama'a suna da yawa. Ma'ana a haɗu a cikin masallaci a yi sallah, dalilan suna da yawa. Allah ya ce ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, sannan ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Wanda wannan umarni ne cikin ayar. Shi kuma umarni yana hukunta wajabcin abu. Isa babban malami Ibn Baz, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahma, ya ce wannan aya hujja ce akan wajabcin sallar jama'a, halartar sallah na jama'a, da kuma yin musharaka da al'umma a cikin sallar jama'a. Ka zo masallaci, da a ce tsaye da sallar ne kawai Allah Maɗaukakin sarki yake magana a cikin ayan, to da munasabar ƙarshe bata bayyana a cikin ayan ba, da Allah ce warka'u ma'ar raki'in, tunda a farkon ayan yayi umarni da a tsaye da sallah, amma duk da haka zai ce warka'u ma'ar raki'in, yake nuni akan wajabcin yin sallah na jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ranar da za a yaya ƙwauri, yukshafu an saq, za a yaya ƙwauri, sai a gayyaci bayi su zo su yi sujada. To akwai wanda ba za su iya yi ba, su ne waɗanda suke munafikai, su ne waɗanda suke yin sallah ba don Allah ba, da ma waɗanda suke ba sa yin sallah. Idan aka ce zo su yi sallar, zo su yi sujada, to ko da sun yi yunƙurin yin sujada ɗin, gadon bayansu zai zama kamar an sa rodi, haka dai ƙagi ya tsaya, babu wanda zai iya wannan sujada ɗin. Me yasa? A duniya can ana ce musu zo su yi sallah, zo su yi sujada, a yi sallah tare da su a masallaci, lafiyansu kalau, amma ba sa zuwa masallaci. Wanda wannan shine zai haifar musu da wancan matsala. Abin da ke nuna maka, abin da za ka fahimta cikin wannan aya, an kira su a duniya don su zo su yi sujada, amma ba su amsa kiran ba, ba su amsa kiran sallah ɗin ba, ko kuma sun amsa kiran sallan amma suna yin sallan ba don Allah ba, ko akwai munafinci tare da su. Amsa kiran sallah, halartar sallar jama'a, wato shine amsa kiran sallah ɗin. In ka ji an kira sallah, ka zo masallaci a yi sallah tare da kai, wanda wannan shine magabata suka fassara. Wa'incin suna nan lafiyarsu lau, an kira sallah amma ba sa halartar masallaci don yin sallah. Mai kiran sallah yana cewa ku taho zuwa ga babban rabo, ku taho zuwa ga sallah, ku taho zuwa ga babban rabo. Amma mutum sai ki amsawa, mutum sai ki zuwa wannan amsa kiran sallah din, sai ya saba wa mai kiran sallah. Wannan abu ne wanda ba shi da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi himma, na yi azama, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sa a kawo min itace kirare na wuta a tara, kuma a kunna wuta, sai in yi umarni a kira sallah. Idan an kira sallah, sai in sa wani ya jagoranci sallah, ni kuma sai in ɗauki bakin wuta, ma'ana itace wanda jikinsa akwai wuta, sai in riƙa kewayawa gidajen waɗanda ba sa zuwa sallah a masallaci in ƙone gidansu. Da a ce sallan jama'a ba dole ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai himman ƙone gidan mutum akan abin da ba wajibi ba, akan abin da ba dole ba. Ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ɗaya daga cikin su ya san in ya zo sallah zai samu wani romo.
Wata fa'ida, to da sun halarci sallan isha'i. Abinda ke wahala wa munafiki halartar sallan asuba da sallan isha'i. To amma a ce ya san in yazo za a raba kuɗi ko wani al'amari na harkar duniyarsa zai samu, duk zuwansu sallan isha'i ko sallan asuba, da sun halarci sallan ba za su kauce wa sallan ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga aya cikin Suratu Nisa da Allah ke magana, in ka kasance a cikin su, ana ga yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka tsayi da sallah, ma'ana ka zama liman, ka jagorance su. Wani ana magana akan sallan tsoro. To wasu rukuni daga cikin sojoji ka kasa su kashi biyu. Rukunin farko su zo su yi sallah tare da kai da makamansu, suna bin ka sallah. Bayan sun gama sai su su yi sallama su koma fuskantar abokan gaba. Ɗaya rukunin kuma sai su zo su yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ana magana a sallan yaƙi. Da a ce yin sallan jama'a ba dole ba ne ana gurin yaƙi, duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ce a yi sallah cikin jama'a. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan sallah, salatul jama'a, a salatul khawf, a yaƙi da aka yi na Zatun Riqa. Akwai wani yaƙi sunanta Zatun Riqa. Wani babban sahabi Abu Musa al-Ash'ari yake ba da labari, ya ce sun je yaƙi na Zatun Riqa, Annabi da sojoji 400, a wani riwaya sojoji 700. Abu Musa al-Ash'ari ya ce mutum shida sai a haɗa su akan abun hawa guda ɗaya. Ya ce su ma su shida ne akan abun hawa ɗaya. Ba ana nufin lokaci guda za su hau kan abun hawan ba, a'a, idan aka yi tafiya na awa 1 ko 2 ko 3, wanda ke kan dokin ko raƙumi sai ya sauka, ɗaya abokinsa sai ya hau, ya samu ya ɗan huta. Biyar suna tafiya a ƙafa. In a sake wannan doguwar tafiyan sai na sakai ya sauka. Haka za su ta kewayawa don su samu sauƙi wajen tafiya ɗin. Ya ce to wannan saboda tsananin zafin rana ga doguwar tafiya, sai da ƙafanmu ya tsage, in ji Abu Musa al-Ash'ari. Ya ce sai da farcen ƙafanmu ya fita, in ji Abu Musa al-Ash'ari. Sai muka samu tsumma muka ɗaure inda ya tsage, muka ɗaure inda farcen ya fita. Yasa ake kiran yaƙin da suna Zatun Riqa, in ji Abu Musa al-Ash'ari. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin yayi salatul khawf, ya kasa sojoji kashi biyu. Kasan farko suka zo su yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya raka'a biyu ya zauna, su kuma suka yi sallama, saboda sallah ne qasru. Sauran rukunan kuma suka zo suka yi, Annabi ya jagorance su har yanzu raka'a biyu suka yi sallama. Kowanne cikinsu ya samu raka'a biyu na sallan qasru. Shi kuma manzon Allah huɗu yayi, biyu na sallansa, biyu nafila, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da sallar jama'a ba dole ba ne, to bari a ce a yaƙi ma sai an yi haka ba. Tunda aka ce a yaƙi sai an yi haka, yake nuna maka wajabci na yin sallah cikin mutane. Akwai wani sahabin Annabi makaho ne, baya gani, kuma gidansa yana nesa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ba ni da ɗan jagora da zai riƙa rako ni zuwa masallaci. Ji kalmar, ba shi da ɗan jagora da zai kawo shi masallaci. Ɗaya kenan. Ya ce gashi ba na gani. Biyu kenan. Da hanyar da zan biyo zuwa nan akwai ramuka akan hanya, akwai wasu ƙwari, dabbobi sukan iya, za su iya cutar da mutum a wancan lokacin. Sai ya gaya wa manzon Allah wannan, ya ce da haka ina neman a rangwanta mun riƙa yin sallah na a gida. Sai Annabi ce je ka a rangwanta ma, ka riƙa sallah a gida. Yana juyawa sai Annabi ya sake kiransa, ya ce kana jin kiran sallah in aka kira sallah? Hal tasma'un nida? Kana jin kiran sallah? Sai ya ce wa manzon Allah kware ina jin kiran sallah. Sai Annabi ce lallai dole ka amsa, ka taho masallacin. Gashi makaho bai da ɗan jagora, ga hanya akwai rami, amma duk da haka ka taho masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. Da a ce akwai wanda za a mai rangwame, Ya kamata a yi ma wannan mutumin rangwame. Makaho, babu ɗan jagora, gidansa na nesa daga masallaci, amma annabi ya ce ka taho masallaci ka yi sallah tare da jama'a. Salatul jama'a. Ashe da ka gane abin wajibi ne, dole in aka kira sallah ka amsa kiran sallah ka zo masallaci. Kuma ka kula da kyau abinda fa mai kiran sallah yake gaya maka, Allahu akbar, Allahu akbar, yana sanar da kai Allah mai girma ko kuma Allah mafi girma. Duk wani abu da kake tunaninsa mai girma, to Allah Maɗaukakin sarki ya fi shi. An gane magana? Daga nan inda kake kafin a kai wannan saman tafiyan shekara 500, in ji annabi. Sannan kaurin saman sai an yi tafiyan shekara 500 a hadisi kafin ka kaurin sama na ɗaya. Tazaran da ke tsakanin sama na ɗaya zuwa sama na biyu tafiyan shekara 500. Da kuma za a ɗauki ƙasa da muke kai da wannan saman a sa su a cikin sama na biyu, to zai zama kamar ƙwandala ne ka ɗauka ka sa a cikin daji sahara. Za ka gane akwai wani abu saboda girman sama na biyu akan na ɗaya. To haka in ka haɗa ƙasa sama na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, na biyar, na shida, duka a tattara a sa su a cikin sama na bakwai, to kamar kwandala aka sa a cikin daji. To shine ake nuna maka duk girman waɗannan abubuwan da kake gani, Allah maɗaukakin sarki shine akbaru. Ana sanar da kai, ana gaya ma Allah ya fi komai girma. Ya sake maimaita shahada har ya zo inda ke cewa ka taho zuwa ga babban rabo, ka taho zuwa ga sallah. Malam, kwatanta ko da mahaifinka ne yake kiranka, wane wane wane, kuma kana ji kana kallon su kake amsawa, ya kake tsammanin sakamakon zai biyo baya? Ballantana babu kwatance a tsakankanin a ce ɗa da mahaifi, ka kwatanta ɗa Allah maɗaukakin sarki kuma da bayi, ba kwatance tsakankani. Subhanahu wa ta'ala. Mu bayi ne, shine mahalicinmu, kuma yasa a tunatar da kai lokacin sallah yayi ka taho masallaci. Mai kiran sallah ya kira, ya kira, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala sala. Kalli waɗannan gurare guda biyu. Taho zuwa ga babban rabo, taho zuwa ga sallah. Aka kira sallan, mutum ya ji yana zaune, a ba da minti 5 ko 10 ko 15, aka zo kuma aka sake ta da iqama, aka maimaita waɗannan har aka zo inda qad qamatis sala. Tabbas haƙiƙa sallah fa ta tsaya, sallah za a yi yanzu, ko mutum na zaune bai zo ba. Ya kake tunanin haɗuwan wannan bawa da Allah subhanahu wa ta'ala? Ba ka da kowane irin hanzari, kowace irin hanzari an katse wa mutum. In ka manta an tunatar da kai, da aka gama kiran sallah in ka manta an tada iqama, in ma ka sake mantawa sai aka sake sanar da kai haƙiƙa fa sallah ne aka tsaya, sallah ta tsaya, za a yi sallah yanzu. Amma mutum a yi sallah bai zo masallaci ba, wannan hasarar babbar hasara ce. Saboda haka in akwai wani wanda in ya ji kiran sallah za a rangwanta masa, to wancan makahon ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya taho masallaci. Abu Musa al-Ash'ari ya ce wanda ya ji kiran sallah kuma bai amsa wa mai kiran sallah, ma'ana bai je masallaci ba, to sallarsa ko da yayi ba za ta wuce kansa ba, ma'ana ba za a karɓa ba, sai dai in uzuri ne, illa min uzrin. Ana Aisha radiyallahu anha tace duk mutumin da ya ji an kira sallah bai amsa wa mai kiran sallah ya je masallaci ba, dukkan wani alkhairi ba zai zo gare shi ba, kuma dukkan wani alkhairi ba za a kawo masa ba ga wanda ya ji kiran sallah bai amsa ba. Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace da a ce a sanya wa mutum dalma, narkakken dalma a cikin kunnensa, a zuba narkakken dalma cikin kunnensa ya narke ya toshe kunnen, ga zafi ga raɗaɗi, to yin haka shi fi masa alkhairi akan ya ji mai kiran sallah ya kira sallah kuma ya ki zuwa masallaci. Ya ji mai kiran sallah ya kira sallah amma bai amsa kiran sallah din ba, wancan ya fi mai sauki, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani riwaya annabi ce duk mutumin da ji an kira sallah bai amsa wa mai kiran sallah ba, bai je masallaci ba, ko yayi sallah ba shi da sallah.
Sai dai in akwai uzuri karɓaɓɓe a cikin addini. Idan akwai uzuri, wannan shi kenan. Amma in babu uzuri, shi ake magana a kai. Babu wani mutum ko mutane su su uku a cikin ƙauye ko cikin wani alƙarya da ba sa tsaye da sallah su haɗu su yi sallah na jama'a, face shaiɗan ya rinjaye su. Na umarci ka yin sallah cikin jama'a saboda kyarkeci yana kama dabba ce wacce ta ware cikin garken dabbobi. Idan ga dabbobi suna kansu a haɗe, to wacce ta ware kyarkeci ita zai kama ya bi, zaki ita zai kama ya ci. To haka mutumin da yake sallah shi kaɗai, shaiɗan zai sauran rinjayensa. Saɓanin a ce jama'a suna sallah cikin wato a cikin tare, wannan ke nuna maka wajabcin yin sallah cikin jama'a. Sai dai idan akwai uzuri karɓaɓɓe cikin addinin musulunci, to wannan ko babu abin da zai hana karɓan uzuri. Saboda haka in ka ji an kira sallah, yi ƙoƙari ka je masallaci mala, ka yi ƙoƙari ka yi alwala ka tafi masallaci, ka je ka yi sallah tare da masallata. Ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan a gurinka. Saɓanin ka ji an kira sallah kuma ka ƙi zuwa masallaci. Ko ka ji an kira sallah inda kuke ɗin guri ne dama kuke sallah, sai ku haɗu ku yi sallah cikin jama'a. Haɗu ku yi sallah cikin jama'a, ba mutum ɗai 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 haka ba. Babu wani abin da za ka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala da shi ya zama baka da laifi, shine sai in ka je da sallah cikakke. Idan sallah ya cika, to magana ya ƙare. Amma in an samu matsala a cikin sallah, to kowane aiki an samu matsala a cikinsa, kowane irin aiki. Raka kar ka bari a riƙa samun matsala cikin sallarka. Kana da ilimin sallah, in baka da shi ka koya, ka riƙa halartar sallah na jama'a. Ba ƙaramin alkhairi ba ne da za ka samu a ciki. Duk mutumin da ya yi salloli har na kwana 40 cikin jama'a, kuma kabbaran farko ba taɓa ƙwace mai ba, da shi ake kabbaran farko, takbiratul ihram, har kwana 40, to wannan za a rubuta masa bara akan abubuwa guda biyu. Ma'ana an kuɓutar da shi daga munafinci, ba munafiki ba ne kuma ba zai munafinci ba. Na biyu kuma an kuɓutar da shi daga wuta, ba zai shiga wuta ba. Kwana 40 baka taɓa misin na sallah ba, kabbaran farko har ayi sallama tare da kai, ji manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sallar jama'a tana da falala. Wanda yake zuwa sallah da safe, yake zuwa sallah da yamma, to za a tanada masa nuzul, abinci na tarban bako a gidan aljanna, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya alwala daga gidansa ya tafi masallaci don yi sallah cikin sallolin farilla, to kowane kafa in ya taka kafarsa na dama a ƙara masa lada, na hagu a kankare masa laifi, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka kuma annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba zan nuna muku abin da yake sa a kankare wa mutum kurakuransa ba, a ɗaga mai darajarsa? Suka ce, a nuna mana ya manzan Allah. Sai annabi ya ce, cika alwala a lokacin da zuciya bai san taɓa ruwan sanyi, isbaghul wudu ala al makarih. Bayan wannan yawan tako zuwa masallaci, bayan wannan jiran sallah bayan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan in mutum yana samun wancan daraja ɗin. Idan mutum ya sallah cikin jama'a, ji annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da za a baka mafi karanci lada 25, lada 25. Wannan lada abu ne mai matuƙar muhimmanci, mai girma. Duk da kake tsammanin sa ya wuce nan yadda kake tsammani, lada guda ɗaya. To har 25 za a bai wa mutumin da ya sallah cikin jama'a. Wannan shine mafi karanci. Akwai riwayan da ya nuna za a bashi har lada nawa? 27, sakamakon yayi sallah a cikin jama'a. In ku shi kaɗai ya sallansa, in ma ya sa an karɓi sallar, lada guda ɗaya ce za a bashi. Amma in cikin jama'a ne akwai wannan darajar. Wataƙila kuma a lokacin da aka yi sallah ɗin akwai manyan mutane, ina nufin a gurin Allah a cikin masallacin manyan mutane, ba wai fuskan shekaru ko mulki ba, a babban mutum a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, hala a sahun gaba, hala a sahun na baya, hala a sahun tsakiya. To ta dalilin su sai a karɓi sallan kuma, sai a karɓi sallan wannan babban mutum. Tsora kar ka yi sakaci, kar ka yi wasa da halitta na sallah na jama'a. Za ka ga mutane sun saba, in aka kira sallah zai yi sallan, amma shi shi kadai, ko a gidansa, ko a shagonsa, ko a guri kaza, ko a guri kaza, ba zai zo masallaci a yi sallah ba. Idan na ce masallaci, inda jama'a suke haɗuwa su yi sallah, Ko ginannen masallaci ko wani gudun suka keɓance a masana'antarsu, a kasuwarsu, a guri kaza nasu, suna sallah a gurin na jama'a, sai zama shi ba zai zo a yi da shi ba. To wannan ita ce hasarar. Kar ka bari ka tsinci kanka cikin waɗannan masu hasara ɗin. Duk lokacin da aka kira sallah, in mutum bai zo ba, to shaiɗan ne yake rinjayarsa. Shi dama shaiɗan bai son zuwa inda ake aikin alkhairi. Daga an kira sallah nesa yake tafiya, nesa yake tafiya, sai an gama kiran sallah sannan ya dawo. Da an tada iqama kuma sai ya tafi. A lokacin da aka haɗa sahu babu inda zai gilmaya, to babu yadda zai bata wa al'umma sallah, ma'ana mutane sun haɗa sahunsu. Wannan shine abin da ake buƙata. In ka san wannan kuma ya zama to ka san yaya za ka yi sallah ɗin. Da yawa mutane ba sa kula da wannan. Zai yi sallah amma sai su taso tare da liman. Sai da liman ke kabbaran harma tare da su yi kabbaran harma. Sai da liman ke ruku'u tare da su yi ruku'u. In ya dago daga sujada tare suke dagowa daga sujada. Kaga wannan akwai kuskure. Wani ma har zai riga liman yin sujada ɗin ko ruku'u. Kaga wannan ya samu matsala cikin sallarsa. Abin da ake so ka natsu, kar ka yi kabbaran harma sai limamin ka yi kabbaran harma. Sai ya yi ruku'u ka tabbatar ruku'u, kai ma za ka yi ruku'u. Sai ya ɗago ka tabbatar ya ɗago, sannan za ka ɗago. Haka har a kai ƙarshe sai ya sallama da aka yi sallama. Sannan kuma kar ka ɗaura zallan goshi ka bar hancinka baya taɓa ƙasa a lokacin da kake sallah. A goshinka zai taɓa, hancinka ma ya taɓa, tafin hannunka ka baza su a ƙasa, ka ɗora gwiwanka, manyan 'ya'yan yatsunka sadda kai sujada su ma ka shimfiɗa su a ƙasa. In ka taso yatsunka suna fuskantar alƙibla, su fuskanci alƙibla yatsun ƙafa, fuskanka na fuskantar alƙibla. Sallah inda zaka sa goshi nan zaka riƙa kallo, ya zamanto ko dai kai wadu'u shine haka, qabdu kai, ka riƙe hannunka haka, ka riƙe hannun hagu da hannun dama ka ɗora a saman cikinka, ƙasan ƙirjinka, wannan shine qabdu. Ko ka ɗora hannun dama akan na hagu haka ka ɗora akan ƙirjinka shine wadu'u, ko ka sake hannunka shine sadlu. Wanda wannan kowanne kai ya halatta, kai daidai a cikin harka na ibadanka. Waɗannan ake buƙata mutum ka kula da su a lokacin da kake sallah. Su ne 1 cikin 100 abin da ya kamata ka kula da su cikin sallah. Allah ya rufa mana asiri, marasa lafiya ya ba su, mu da muke da shi ya ƙara mana, wanda suka mutu Allah ya ji kansu da rahma. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin